Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga dan sashen Hausa na BBC. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa wani hari da Isra'ila ta kai a Yemen ya kuskure shugaban hukumar lafiya ta duniya. A yau ne Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu za ta kaɗa ƙuri'a kan tsige muƙaddashin shugaban ƙasar makonni 2 bayan an rantsar da shi. A Najeriya, mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya yi martani kan zargin jamhuriyar Nijar cewa Najeriya na haɗa kai da Faransa wurin taimakawa 'yan bindiga da ke haddasa fitina a ƙasar.
Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda har ya zo ya kawo mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana akan yaushe muka kare da mu ce wai za mu kawo ta ina zina zai faru.
To har yau dai a Najeriya, a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar, yayin da ake samun rahotannin sauƙi a yawan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a wasu sassan jihar, wasu mazauna jihar na ganin cewa har yanzu da sauran rina a kaba.
Har yanzu na wurin gaskiya da sauran damuwar matsalar bandit. Gaskiya har yanzu ana iya tare mutane ko za su je kasuwa ne ko za su je wani waje hakan gari su gari, wani bi a anshe maka mashin ko a anshe maka wayoyi, wasu ma a halbi.
To za kuma mu je Ghana, inda za mu je da harshen Hausa ke ci gaba da haɓaka a ƙasar, amma kafin mu kai ga duk waɗannan sai na fara karanto labaran duniya. Isra'ila ta yi gargaɗin cewa yanzu ta fara ɗaukar mataki kan 'yan Houthi a Yemen waɗanda ke kai har-hare kan Isra'ila da kuma jiragen ruwan dakon kaya a tekun Bahar Maliya. Gargaɗin da ya fito ne daga Firayim Minista Benjamin Netanyahu bayan da Isra'ila ta kaddamar da wasu hare-hare ta sama kan wasu wurare a ƙasar ta Yemen, wanda rahotanni suka ce sun kashe akalla mutane shida.
אנחנו נחושים לגדוע את זרוע הטרור הזה של ציר הרשע של איראן.
Netanyahu ya ce mun ƙudiri aniyar kawar da wannan ɓangaren ta'addanci na ƙasar Iran. Za mu dage kuma akan haka har sai mun cimma nasarar kammala aikin. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce tazarar mitoci kaɗan ne tsakaninsa da harin da aka kai a babban filin jirgin sama na Sana, babban birnin ƙasar. A yau ne Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu za ta kaɗa ƙuri'a kan tsige muƙaddashin shugaban ƙasar Han Duck-soo, wanda bai kai mako 2 yana riƙe da mukamin shugaban ƙasar ba bayan da aka dakatar da Yoon Suk Yeol da ya ga mukaminsa. Ƙuri'a ta yau ta biyo bayan cece-kuce ne game da kotun da za ta yanke hukunci kan matsayin Mr. Yoon. Mr. Han ya hana naɗin alƙalai uku da Majalisar Dokokin ƙasar ta zaɓa domin gudanar da shari'ar shugaban ƙasar.
Han Duck-soo became acting president when parliament voted to impeach the actual.
Wakilin BBC ya ce Han Duck-soo ya zama mukaddashin shugaban ƙasa ne bayan majalisar dokoki ta tsige shugaba Yoon Suk Yeol sakamakon yunkurin da ya yi na aiwatar da dokar mulkin soji a ƙasar a farkon wannan watan. Hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu ta ce sojojin Ukraine sun kama wani sojan Koriya ta Arewa da ke yaƙi tare da sojojin Rasha. Rahoton da ya yi daidai ne da wanda jaridar sojin Ukraine ta wallafa da ke cewa an kama sojan ne a wani samame da aka kai a birnin Kursk. Ana tunanin shine dan Koriya ta Arewa na farko da sojojin Ukraine suka kama. Sama da sojojin Koriya ta Arewa guda 10,000 ne ake kyautata zaton suna taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Mali ta ce 'yan ƙasar ta 25 na daga cikin 'yan cirani da dama da har yanzu ba a gansu ba bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a makon da ya gabata yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa zuwa ƙasar Sifaniya. Sanarwar da kamfanin dillancin labaran Faransa ya bayar ta ce an ceto mutane 11. Jirgin ruwan da ya taso ne daga ƙasar Morocco ɗauke da fasinjoji kusan 80. A cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Sifaniya, a wannan shekarar fiye da mutane 10,000 ne suka mutu a yayin da suke ƙoƙarin zuwa Sifaniya ta jirgin ruwa daga Afirka. India ta ayyana zama makoki na kwanaki 7 domin jimamin rasuwar tsohon Firayim Minista Manmohan Singh, wanda ya rasu yana da shekara 92.
Under his leadership, India started its massive food grain distribution.
Wakilin BBC ta ce a ƙarƙashin jagorancinsa India ta fara shirinta na rabon hatsi da tsare-tsaren bullo da ayyukan yi a yankunan karkara waɗanda suka bunƙasa rayuwar mazauna yankunan. Sai dai a wa'adinsa na biyu ya fuskanci zarge-zargen cin hanci da rashawa. Firaminista na yanzu Narendra Modi ya bayyana Mr. Singh a matsayin mutum jajirtacce kuma mai hangen nesa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce tazarar mitoci kaɗan ne tsakaninsa da harin da Isra'ila ta kai kan wani babban filin jirgin sama a Yemen. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce yana shirin shiga jirgin sama ne a Sana'a, babban birnin ƙasar, lokacin da aka fara lugudan wutan. Ga rahoton Imam Saleh.
A cewar shugaban Hukumar Lafiya ta Duniyan, lamarin bai shafe shi ba. Isra'ila ta ce harin ɗaya ne daga cikin hare-haren ramuwar gayyar da take kai wa 'yan tawayen Huti. Rahotanni sun ce sun kashe akalla mutane uku a faɗin ƙasar ta Yemen. A baya-bayan nan ne 'yan Hutun suka harba makamai masu linzami da dama zuwa cikin ƙasar Isra'ila. Wata mai magana da yawun sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Stephanie Tremblay ta karanta sanarwar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres a wani taron manema labarai.
The Secretary General condemns the escalation between Yemen and Israel.
Ta ce Sakatare Janar ya yi Allah wadai da zafafa hare-hare tsakanin Yemen da Isra'ila.
Airstrike today on Sana'a International Airport, the Red Sea ports and power stations in Yemen are especially alarming.
Hare-haren da Isra'ila ta kai yau abin tayar da hankali ne. An ba da rahoton waɗannan hare-hare sun janyo asarar rayukan mutane uku da jikkatar wasu da dama.
The airstrikes reportedly resulted in numerous casualties, including at least three people killed and dozens more injured.
Ta ƙara da cewa Mr. Guterres ya damu da yadda abubuwa ka iya tsananta sakamakon rikicin.
The Secretary General remains deeply concerned about the risk of further escalation in the region and reiterates his call for all parties concerned to cease all military action and to exercise utmost restraint.
Ta ce Sakatare Janar ɗin ya nuna matuƙar damuwa game da haɗarin da ke tattare da ruruwar wannan rikici, ya kuma sake yin kira ga dukkan ɓangarorin da abin ya shafa su mai da wuƙarsu cikin kube, inda ya gargaɗin cewa hare-haren ta sama a tashoshin jiragen ruwa da filin jirgin saman Sana'a na iya tsananta rikicin jin ƙai a daidai lokacin da miliyoyin mutane ke buƙatar taimakon ceton rai.
He also warns that airstrikes on Red Sea ports and Sana'a Airport pose grave risks to humanitarian operations at a time when millions of people are in need of life-saving assistance.
Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu dai ya ce hare-haren na ramuwar gayya ne, kuma yanzu ma suka fara.
An gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya nuna takaicinsa kan irin kalaman da shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi game da irin matsalolin tsaron da makwabtan ƙasashen ke fuskanta a cikin 'yan shekarun nan. Shi dai Janar Tchiani ya zargi Najeriya ce da baiwa ƙasar Faransa haɗin kai wajen ba 'yan bindiga mafaka da kuma ƙoƙarin kafa sansani a arewacin Najeriya. Mai ba shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, a hirarsa da wakilinmu Umar Shehu Elleman, ya ce babu tushe balle makama kan zarge-zargen da Janar Tchiani ya yi wa Najeriya.
Abun ya zo mana mu ma da tada hankali da mamaki da mai girma shugaban Nijar ya faɗa. Ba ta da tushe, ba gaskiya. Najeriya ba za ta taɓa yi wa Nijar zagon ƙasa ba. Najeriya ba za ta taɓa yadda wani abu masifa ya faru wa Nijar ba. Najeriya ba ta da fitina ko rashin zaman lafiya da makwabtanmu. Dukkanmu muna zama lahiya da Cameroon, muna zama lahiya da Chad, muna zama lahiya da Benin. Ya za a ce kuma za mu samu problem da Nijar ta ina?
Ita jamhuriyar Nijar tana zargin cewa Najeriya yanzu haka tana ƙoƙari kuma ta baiwa ƙasar Faransa sansani domin sojojinta su samu hanyar da za su iya yaƙar jamhuriyar Nijar.
Wannan ta ina a ce Najeriya ce za ta ba wata ƙasa dama ta zo ta zanna don ta kawo wa Nijar hari ko fitina? Ina zai faru, ta ina? Najeriya ba ta da wannan tarihi na yarda da ƙasashen waje su zo su zanna a ƙasanta. Ingila da kanta suka yi mana colonialism, ba su taɓa ko so ɗaya su ce wai za su kawo sojojinsu ya zanna a Najeriya. Amerika ba yadda ba ta yi ba, ba mu yadda ba. Sai da muka ce ba mu yadda ba kafin su ce sun je wajen Niger. Niger suka ba su dama, daga bayan Niger din suka zo suka kore su. Faransa ba ma Niger ba, duk ƙasashen da suka yi wa mulki haka suka dinga yi. Ba mu taɓa yarda da haka ba. A ce za ta zo ta buɗe sansani a Najeriya ta zanna ko rana guda, belle ma a ce wai za ta kawo wa Niger ko wata ƙasa farmaki. Ina zai faru ma? Ba mu taɓa yi ba. Amma idan yanzu sojojin Niger suna faɗa da Faransa, ba dole su ma su ce mu yi faɗa da Faransa ba. Duk kamar yadda ba mu faɗa da kowane ƙasa a duniya. Najeriya ba ta taɓa yi ba, musamman a ce wai har ma za a ce wai a kawo wata 'yan uwanmu fitina. Shi shugaban Niger har ma ya kira wurare a cikin Najeriya, don ya san Najeriya ƙwarai. Wannan wuraren da ya kira ɗin nan, muna nema ku 'yan jaridu da kuma mutanen da suke community a wurin nan, don Allah ku je ku duba ko akwai wasu baƙi Kowane irin bako ma, balle ma a ce Faransa. Muna tabbata mutanen Nijar, Najeriya ba za ta taba zama musu matsala ba.
Masana suna ganin cewa wannan abin da ya taso ɗinnan babbar barazana ce ga harkokin tsaro da suka shafi ta'addanci da kuma garkuwa da mutane a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ba ganin wannan abu ne da za ya kamata a duba shi?
Ai shi ne muke nema tun da muka shiga nan muna yaƙi da 'yan ta'adda, bandits, kidnappers, IPOB, 'yan Niger Delta, ko ta ina muna ciki, kuma Allah Ubangiji na bamu nasara. Muna neman 'yan uwa, kusan muna cikin matsala guda ne, abinda ya taɓa Najeriya ya taɓa su. Ya kamata Niger su fahimta akan cewa Najeriya ba problem bane. Ma 'yan ta'addan nan su ne mutanen da suka matsa mana. Dukkan abin da suke yi a Niger suna yi a Najeriya. Mu haɗa kai mu yaƙi da su. Mutanen Niger su sani akan cewa mutane ɗaya muke, duk abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa guda. Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda har ya zo ya kawo mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana akan mu. Yaushe muka kare da mu ce wai za mu kawo ta ina zina zai faru? Wannan bai yi ba. Wannan don Allah shugabannin su sake dubawa. Kuma Niger har yanzu ya kamata su sani akan cewa idan sun canja Faransa sun kawo wasu, suna kawo wani problem ne na gaba. Bai kamata ba a bar wasu ƙasashe kuma su fara su mayawa gurbi na mutanen Faransa. Duk wanda ya zo zai zo maka yanzu a aboki ne, gobe zai zama maka masifa. Ka san akan cewa wannan kamar yadda muka faɗa musu da kafin su yarda America ta zo ta buɗe sansani a wurin, mun ce mun kar ku yi, sun bayar, amma yanzu sun gani. Yanzu ma muna ba da shawara, ku rabu da su, Najeriya su ne yan uwanku, ku dawo mu yi aiki tare.
Na san akwai yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin makotan ƙasashe kan yaƙi da ta'addanci, kuma Nijar ma tana ciki. Ina waɗannan yarjejeniyoyi suna nan ko kuma dai ya suke?
Muna yi yanzu ma kamar Niger, abinda muke a tafkin Chad, wanda joint venture da muke su Niger sun ce sun jawo sun fita, muka ce su dawo don mu yaƙi da Boko Haram da sauran waɗannan mutane. Idan ba mu haɗa kai ba, wannan abubuwan ɗin zai ƙara kawo mana problem. Babu da niyya akan cewa mu yi nisanci yan uwanmu, dole ne mu yi aiki tare. Idan akwai kasuwanci ba laifi, amma wani ya zo ya amfani da mu don mu murguna yan uwanmu bare yi ba. Abin da kake gani yanzu ko muna mu'amala da Faransa, ba da maganan kasuwanci da kuma zamantakewa, zaman lafiya da kowa a duniya, ba abin da Najeriya ta sa a gaba fiye da wannan abu. Mu muna neman yan uwa su zo mu aiki tare. Yan Nijar su sani akan cewa Najeriya ba ta da matsala da kowa, ba wani abu. Shugabannin kuma su fahimta akan cewa idan dai ana so a taimaka mutane mu, ya kamata a zo a yi aiki tare.
Malam Nuhu Ribadu kenan mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro. To har ila yau dai kan batun tsaron a Najeriya, rahotanni daga sassa da dama na jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar sun ce ana ci gaba da samun sauƙin hare-haren 'yan bindiga da aka kwashe shekara da shekaru ana fama da su. Hakan da ya biyo bayan wasu sabbin tsare-tsare ne da dabarun fuskantar matsalolin tsaron da aka bullo da su. Sai dai kuma duk da haka har yanzu da sauran rina a kaba a wasu wuraren, al'amarin da hukumomi a jihar ke bayar da tabbaci cewa a can ma ana ƙoƙarin magance raguwar matsalar, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bisa ga dukkan alamu, kwalliya na biyan kuɗin sabulu dangane da sauya tsare-tsare da dabaru da kuma ƙara matsakaimi da ake ta yi wajen tunkarar matsalar tsaro a jihar Zamfara. Domin kuwa bayanai daga wuraren da matsalar ta yi kamari a jihar sun nuna cewa jama'a sun fara gani a ƙas game da samun sauƙin hare-haren 'yan bindiga. Ga mata bakin wani mutumin yankin Damaga na ƙaramar hukumar Maradun wanda ya buƙaci a sakaya sunansa.
Alhamdulillah dai ga yanayin da ake ci, irin dai yadda abubuwan suka gudana daga baya, yanzu dai alhamdulillah da dama dama.
Dama-dama kamar yaya?
Kamar dai irin wulgayyar da suke yi suna neman illa haka, to yanzu sun dan bar wulguwa irin haka nan gaskiya. Sai dai baka rasa ba irin wasu wurare hakan ga.
Wurare kamar ina da ina?
Kamar irin yankin Faru, Magami, Jambako, irin Gora hakan ga. Har yanzu na wuraren gaskiya da sauran damuwar matsalar bandit gaskiya har yanzu. Ana iya tare mutane ko za su je kasuwa ne ko za su je wani waje hakan ga gari su gari, wani bi a anshe maka mashin ko a anshe maka wayoyi, wasu ma a halbi.
To amma kai hari cikin garuruwa fa?
Suna ɗan shiga irin garuruwan, don kaga irin Jambako ko ranar Talata ta wuce cikin satin nan ne sun je sun halbe su mutane a Jambako gaskiya.
To ɗaya al'amarin yake?
Gaba ɗaya suna zuwa a gonaki ne hakan ga, sai ana aiki zo suna halbe mutane, suna shiga har cikin gari akai akai hakan ga.
Yayin da muka tuntuɓi Honorable Sanusi Ahmad Dosara, shugaban ƙaramar hukumar ta Maradun a jihar Zamfarar, shi ma ya tabbatar da waɗannan bayanai.
Hakikalin gaskiya an fara samun sauƙin tsaro a wannan yanki namu na Zamfara, musamman Maradun Local Government, amma har yanzu akwai sauran tashe-tashen hankula. A Faru akwai Magami, akwai Jambako, sannan kuma da wani yanki na Gidan Guga, can ne waɗanda kwana-kwanan nan sun kai har-hare. Kamar dai yadda muka riga muka sani, abun da mun gada shekara wa shekaru mun gade shi, amma bisa ga ƙoƙarin da muke yi, insha Allah ana samun sauƙi, kuma muna nan muna bi hanyoyi ta yadda insha Allah za a samu sauƙin wannan al'amari.
A yanzu dai babbar fatar jama'ar jihar ta Zamfara ita ce wannan sabuwar hoɓɓasa ta ɗore har ta dire tun kafin matsalar tsaron ta sauya wa gyambo ƙafa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.